Assalamu alaikum jama'a. Ina so in ɗan yi bayani akan wani yaro da yake magana a kaina, wato Soja Boy. Jiya na ga martanin da kai mun saboda na kira ka zuwa ga faɗin gaskiya, kuma a matsayinka na musulmi wanda kake amsa suna musulmi ɗan arewa. So ina so ka sani, Soja Boy, magana wai kana maganan za ka yi amfani da law, kai ba ma ka san me law ɗin ba. Kuma da ka zo kana ikirarin kai soja, kaya aikin soja, kayi waye waye waye, a cikin sojojin ma ɓangaren abinci kake, sai dai kai musu girki. Amma wannan bari ka jin gaya maka, abin da kake yi ma ɓata aikin soja ne. Duk wani sojan kirki da aka sani a filin daga ake samun shi, amma ka ga soja wai yana kana aikin soja ka dawo kana waƙa. Kuma maganar waƙa da kake maganar wai haramun ne, bari ka jin gaya ma, in ma baka sani ba yau ka je ka bincika. Waƙa ba haramun bace ba, abin da yake haramun na waƙa shine kiɗa ne babu kyau, saboda abu ne na shedanci, shine shedanci. Amma waƙa hanya ce ta ida saƙo, in baka sani ba yawan ƙara sanar da kai. Sannan kana maganar soja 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 soja, kar ka manta fa ni ne nan nake da mai girma Shatiman daular Usmaniya, Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, shine yake riƙe da sojojin Najeriya ma. Su ko su irin su ba sa buƙatar irin ku waɗanda suke irin wannan ɗabi'a mara kyau. Ba na manta lokacin a Zamfara an samu waɗanda suke yi wa Ƙur'ani wasu abubuwa wanda bai dace ba. Lokacin yana gwamna, cewa duk wanda aka ƙara samu ya yi wani abu na ɓata addini a hukunta shi. Saboda haka ina kira ga mahukunta, ya kamata wannan bawan Allah ku bincike shi, saboda yana yin wasu abubuwa mai ake kira public disturbance. Kana da a ƙa'ida a dokance ma, bari ka jin gaya maka, duk abin da mutum yake yi mutane suka taru suka nuna wannan abin ba sa ra'ayi ba sa so, ya kamata hukuma ta ɗauki mataki akan wannan abin. Ka zo da wani yanayi wanda mu al'umman mu na nan ba su gamsu da wannan yanayin ba, kuma ba sa. Kuma bari ka jin gaya maka, dalilin da yasa ka ga na tanka maka shine taɓa, bari ka jin gaya ma, duk iskancin da kake ka taɓa ji na magana a kai, amma taɓa fiyayyen halitta, bari ka jin gaya ma, kowaye kai, bari ka jin gaya ma, ka ce za ka taɓa janibin annabi, wallahi kowaye kai sai na gaya ma gaskiya, bari ka jin gaya ma gaskiya. Kuma na yi kicibis da wani bidiyon ka da kake magana da kai da Abdul Gai, kana ce masa mahaifiyanka ma ba ta son abin da kake yi. To ina so ka sani, mu da ka gani muna da waɗanda suke ce mana mu yi mu yi, mu bari mu bari. Tun a nan ka fara samun matsalar ka ta farko, bari ka jin gaya maka. Iyaye ba abin wasa ba ne. Ni da ka gani na shiga harkar entertainment sai da sahalewan mahaifina, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, haka mahaifiyata. Abu biyu suka bani shawara shine in kiyaye duk wani abu da zai bata mutuncin gidanmu. Ina da ƴan uwa, ina da dangi. Yawwa, duk abin da nake yi, wani abin dalilin da yasa mutane ya su ga nayi gun bana yin aiki wani zubin, ina tunanin menene zan watso cikin jama'a. Ba gaggawa nake ba, ba sauri nake yi ba, saboda ina da ƴan uwa, ina da iyaye, kuma ina da makota, ina da waɗanda suke ganin kima na da daraja na. Saboda haka idan na yi wani abu ba mara kyau, bayan na ɓata alaƙata da Ubangiji, waɗannan mutanen ma ba za su wannan ɗina ba. Saboda haka ka je ka gyara alaƙarka da Ubangiji, ka gyara alaƙanka da iyayenka, wannan shine zai sa ka samu sassauci, ka samu sauƙi. Amma magana wai ka zo kana cewa wani wai a zo a yi abin da Allah ya haramta, ka ce wa mutane wai lalle lalle dole sai ka ja mutane, shine laifin ka fa. Inda ka ja bakinka ka yi gum ka ci gaba da harkokinka, ba wanda yake kula da kai, ba wanda zai tsaya saurare ka ba. Amma ka zo kana min wani barazana, bari ka jin gaya ma, ka ga nan da kake gani, nan da kake gani nan sojoji ne a cikin gidan nan, bari ka jin gaya ma gaskiya. Mu kullum muna tare da sojoji na Allah, mutanen kirki, amma ba irin ka ba. Ka zo kana ɓata aikin soja, sannan gashi ka fito daga garin da ake ganin gari ne mai tsarki, inda Shehu Usman Dan Fodiyo ya fito. Kullum kana magana Sakkwatawan Shehu. Mu abin da muka san Sakkwata da shi shine riƙon gaskiya da amana na Shehu, dan gaskiya ma aka san ku, abin da ake wa Sakkwata ikirari kenan. Amma ka je ka laɓe a hotel, sai ka ɗau naɗa kyamara kana maganganu, kana watsowa cikin jama'a. In ka isa ka fito ka je Sakkwatan naku mana, ka ga yadda za su yi lagalaga da kai. Ka isa ka taɓa annabi a Sakkwata a ƙyale ka ne? Ni za ka yi wa barazana?
Ni ka kalle ni, ka kalli ido na mutum wannan Soja Boy, ba wannan bane bane. Kuma ni bari ka jin gaya maka wani abu, ba wai kwaɗayin abin hannunka nake ko wani abu ba. Kai naga kana da sha'awar ka taimaka wa mutane, kuma ka zo ka mamaye mu, kai hotuna da mu ka saka a social media, mutane suna nuna wa da Allah wani, da Allah dan yi wani mutumin ka ne magana ya taimaka mana ne maka. Amma ni in person na taɓa ce maka ba ni wani abu, me zan yi da kuɗinka? So da Allah da Annabi ka san me kake yi. Ba komai yasa ne maka wannan maganan ba, dan kana dan uwana ne musulmi, in ja hankalinka ka san me kake yi. Kana da iyaye, ana suna da makota, kana da zaka haihu, zaka yi aure, ƴaƴanka me zaka bar musu? Kowane irin neman kuɗi zaka yi, zaka iya tsaftace abinka. Ai akwai mawaƙa da suke yi da saƙonni masu kyau kuma suna samun kuɗi. Kuma ina so in ƙara jan hankalin matasanmu akan harkar entertainment. A zo ana ta muku zigi-zigi, ana ce muku wai akwai kuɗi a harkar entertainment, ƙarya ce. Harka ce duk da packaging ya biya cika ta. A kaf arewa ni ne mutum na farko wanda ya fara ɗaukan kuɗi a YouTube. In dollars ake biyan mu da mu da su Emanuela. Ba na manta sun taɓa gayyata na mai aiki da su, na ce nawa za ku biya, ko kuma menene ma abin da za mu yi da kuɗin, ku rubuto ku turo mini, saboda me kar ku je ku sa in je in yi wani abu wanda ni zai zo ya taɓa mutunci na ko ya taɓa mutuncin iyalina ko gidan da na fito. Saboda ni ina da waɗanda suke faɗa mini in ji. Abin ya zo ya ruguje ma bai yiwu ba. Nawa ake samu a harkar? Mu mun sani akwai hanyoyin da entertainer suke bi suna samun kuɗi, akwai waɗanda kasuwanci suke yi, amma majority waɗansu zarge-zargen da muke ji, tunda ku kullum abin da kuke so ku kira da mutane 'yan kudu 'yan kudu, packaging ne yawa a kuɗin nan. Suna da iyayen gida da suke da harkoki da suke zuwa a ba su aron mota, a ba su aron gida, a ba su waye, a ba su waye, su zo su yi ta bidiyo suna razana ku, suna ƙara tunzura ku, suna nuna muku ai da wannan abin suke samu. Saboda su na farko al'adar mu ba ɗaya da su ba, addinin mu ba ɗaya ba. Su abin da suke yi a wajen su shine daidai da al'adunsu da addinin su. Mu kuma a nan yankin mu, mu ma abin da muke yi muna yin sa ne daidai da al'adunmu da addinin mu. Saboda haka ba a iya harkar entertainment ake samu. In ka ga dama za ka iya kana entertainment, wannan wata hanya ce da za ka dinga ida saƙonninka. Kamar ni ba harkar entertainment na dogara da ita ba, ina da sana'o'i da yawa da nake yi. Amma 'yan kudu su ma akwai masu yin sana'a, akwai kuma waɗanda hanyar da suke bi suna samun kuɗi ba hanya ba ce mai kyau. Akan case ɗin 'yan SARS, bari ka jin gaya maka, kowa ya sani zarge-zarge ya yi mugun ƙarfi da yawa, saboda 'yan SARS da suke kama su 'yan wasu yahoo ne, wasu waye, wasu waye, shi yasa suka zo suka yi ta hyping a media sai an kori SARS. Aka zo aka kori aikin SARS. So wannan kake kira mutanen mu su zo su shiga? Mu a nan arewa akwai sana'o'i, a matsayin mu na musulmi akwai sana'o'in da ba za mu iya yin su ba don mu samu kuɗi. Muna tsaya ne mu bi hanyar da take halastacciya hanya, mu yi abin da ya kamata. Saboda haka ina daɗa jan hankalin matasa, kada ku bari a zo a ribace ku, a nuna muku wai sai ka zo ka sa mutum a gaba ka ce wai in yana so ya samu kuɗi ya zo yana runguma rungume yana kaza kaza kaza. Mutane nawa ne suka samu kuɗi a harkar entertainment? Wannan runguma runguman suka yi. Ba akwai Naziru Sarkin Waƙa ba, ba yi da kuɗi ne? Ba entertainer ba ne? Baya waƙa ne? Gaya mun yarinya ɗaya da ya taɓa runguma. So duk abin da ka zo da shi da niyyar da ka zo da ita, da ita Allah zai taimake ka. In ka tsarkake zuciyarka, Allah ya taimake ka ta hanyar da ya kamata. In ka ce a ga hanyar da za ka bi ta banza ce, can ma in Allah ya ga dama ya maka istidraji. Amma mu muna sha'awar da ka zo ka yi. Kuma ina so ka gane girman kai, bari ka jin gaya ma, shi ya kai shedan wutar jahannama. Ni da ka gani ba ni da girman kan da in nayi kuskure an gaya mun kuskure na ba zan iya zuwa in ce a yafe ba. Abin da na yi maka kira da shi shine ka zo ka janye kalaman da ka je kai akan ma'aiki, wanda ni shine ya tunzura ni yasa na zo na yi maka wannan raddin. Amma ka zo kana wani kirarin wai kai ka sallo, ka sallo. In ka sallo ma wani abin za ka yi shi ma. Ka zo kana yin abin da mutane ba sa so, kuma kana yaɗo shi cikin jama'a. Ya kamata hukumomi ma su bin sa a arresting ɗinka ma. Me yasa dalilin da yasa kake wayannan abubuwa?
Tunda mutanen da kake wakilta, inda yau ba da yaren Hausa kake yi ba, ba musulmi ba ne kai, ba wanda zai saurare ka. Amma ka zo kana magana da Hausa, kana magana a matsayinka na musulmi, kullum kana ikirarin Sakkwata Shehu, Sakkwata Shehu, inda Shehu Usman Dan Fodiyo ya sauka ma ka zo kana tarnishing, kana ɓata sunan Sakkwato, kana ɓata sunan aikin sojoji. Sannan gashi ka zo ka ishi mutane kuɗi, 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 kowace sana'a. To ni bari ka jin gaya maka, daga yau in ma baka sani ba ka sani, duk mutumin da zai ban kuɗi ko ya mun wani abu na taimako wai da sunan wai, wato kana tunanin wannan abin da kake yi za ka ja mutane, duk abin da ka ce a yi shi za a bi ka a kansa ko? To ka je waɗanda suke da wannan tunanin, ka je ka ba su kuɗin su ci gaba da yaɗa abin da kake yi. Amma mu ba ma daga cikin irin waɗannan mutanen, in ma baka sani ba ka sani.